Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 25. Tangame man gida a unguwar Rimi GRA Salim ya siya, ya mallaka a iya Halak Malak da sunanta a kai. Bayan sun je har gida ya gaishe ta. Rahama kuma ta ƙara kankaro mishi kima da mutunci bayan ta shirga iya liƙarya ai Salim ɗin shine dai wanda ta daɗe tana burin haɗuwa da shi. Shine wanda ya taimaka ya biya kuɗin aikin da aka yi mata lokacin da take gabar mutuwa. Shi ne ya zama jagaba gurin kama hannunta a hankali, yana saka ta a harkokin sana'a, har zuwa yanzu da ya tsamo ta gaba ɗaya daga ƙangin talauci. Iyalle ta yi godiya ta sa albarka, ta yi mishi addu'a, har ta ma rasa me za ta furta. Daga ƙarshe ma sai ta fashe da ƙaƙƙarfan kuka lokacin da ya miƙa mata takardun gidan. Idan ta tuna matsanancin ƙangin rayuwar da suka shiga a baya, rabin rabin wannan ni'ima ko a mafarki bata taɓa hasasowa za su shiga cikinta ba. Ficewa ya bata kamar mutum mutumi bayan ya faɗa mata su shirya tarewa kwanaki 2 masu zuwa, kuma ko tsinke baya buƙatar su tafi da shi sabon gidan. A yanzu haka cikin sabon dan ƙareren gidan suke rayuwa, suna cin karensu ba babbaka. Islamiyya mai kyau ta 'ya'yan gayu, 'ya'yan masu kuɗi ya nema ya sa Rahama. A cewarsa takardun karatunta na boko iya sakandare sun gamsar da shi. Sai hali ya zo ɗaya ake abota. Wannan kalma ɗaya ce daga cikin sanannun karin maganar Malam Bahaushe. Amma a wannan ɓangaren an samu akasin hakan. A maimakon Samira ta kwantar da kai ta ci arzikin Rahama, kamar yadda da can ita Rahaman ta kwantar da kai ta ci arzikinta. Sai ƙarar take jin haushi da ƙyashin ni'imar da Rahaman take ciki. A mafi yawan lokuta, har cizon yatsa take yi, kan wai ita karen hauka ne ya cije ta, da ya sa ta yi wa Rahama hanyar irin sana'a da take? Duk yadda ta dinga zuga Rahama da maganganun ƙage da ƙarerai kan ta rabu da Salim, ta daina biye mishi ya mayar da ita karuwarsa ita kaɗai. Duniya faɗi ne da ita. A cikin gaggan matasa masu arziki, Salim ba kowan kowa ba ne. Sam Rahama ta yi kunnen uwar shegu da maganganun. Daga ƙarshe ma da suka bar unguwa, sai ya zama ko a waya ba ta samun Rahama. In dai ba ita Samira ce ta yi takakkiya zuwa gidansu ba, ita Rahama ta daina zuwa gidansu. Ki yi haƙuri ƙawali, wallahi ban manta da ke ba. Kin gani yanzu na koma makaranta. Islamiyya ta ɗau zafi, ko waya ba kasafai nake riƙewa ba. Amsar da Rahama take bata kenan duk sanda ta fara mata mita ta buɗe mata hanyar samun kuɗi, amma ta yasar da ita. Shi kuwa Kamis da yake tsuntsu ne mai wayo, da ne ya hango gagarumin hadarin da zai iya zubar da gagarumin ruwa a tarayyar Rahama da Alhaji Salim kamar yadda yake kiransa. Don haka ya kwantar da kai ƙasa sosai yana sharɓar roman demokaradiyya a gurin Salim. A gidan su Rahama gurin Iyan kuwa, da ni ya zama ɗan gida. Gabatarwa da Iyan shi ta a matsayin wanda ya mata hanyar haɗuwa da mai taimako, kamar yadda Iyan ke kiran Salim. Sannan a hankali Samira ta yi zuciya ta fita daga hanyar Rahama. Ita dama Rahama tuni ta shafe babinta a rayuwarta. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta ga kalanda da hoton Salim yana takarar gwamna, kuma ta ga yadda ake tsananin ƙaunarsa. Ko da ta bincika sai ta samu labarin har lokacin yana tare da Rahama yana mata hidima. Nan ta sha alwashin sai ta yi duk yadda za ta yi ta raba su, ita ta maye gurbin Rahama. Kai idan ma bata maye gurbin Rahaman ba, ita dai ta raba su shine babban burinta. Da fara malamai ta fara shiga, manyan malamai da suka shahara da sunan aikinsu kamar yankan wuƙa, da taimakon uwar ƙungiyarsu ta neman jinsi. Bata ankara ɓarnar kuɗi take a banza ba, sai da suka ƙarasa cinye maƙudan kuɗaɗen da suke akawunt ɗinta guda uku. Daga baya dai da ta ga ba mafita da hanya mai ɓullewa ta wajensu, sai ta yanke shawara kawai ta bi hanyar Kamis. Ta san ko bai haɗa ta da malaminsa ba, shi kansa malamin kansa ne. A san da suke tare bai taɓa faɗin abu ta ga akasin haka ba. Ta san yana tsananin son tarayya da ita, don ta ɓata lokaci ta jiyar da shi matsanancin daɗi, ba zai ɓata lokaci gurin yi mata abin da take so ba. Kamis ne ya zaɓa Rahama ranar Laraba matsayin ta ba ranar samu. Kuma da ta tashi samu, sai ta samo tsayayyen namiji irin Salim. Za ta kwantar da kai ta kalallame shi, don wata kusan ai tafi wata. Kafin Rahama ita ya fara sani. Kuma yadda za ta sakar mishi arziki ya ci, Rahama ba za ta taɓa sakar mishi haka ba. Da haka ko ana ha maza ha mata, gara ya ture gwamnatin Rahama a zuciyar Salim ya kafa tata. Kin fara cin kai ne ko? Kamis zai jefa mata tambayar yana aika mata da wani irin kallo da ta rasa gane inda ya dosa. Kafin ta amsa ya ƙara da cewa kina sane dai Salim kanta har yanzu saurayin aminiyar ki Rahama ne. Ko kin zaci sun rabu ne? Ina sane ba su rabu ba. Ta katse shi da sauri tana galla mishi harara. Zuciya ta cike fal da takaicin maganganunsa. Dama tun da ta ga ya shiru, ya afka a zuzzurfan tunani. Ta san wani ƙabli da ba'adi zai kawo mata. Zai kuma yi ya gama.
Akan wannan magana tana nan akan bakarta. Ba gudu ba ja da baya. Wannan burin da ɗaɗan abu ne da ya daɗe kwance a can cikin zuciyarta. Kawai dai bata taɓa furta shi ba ne, sai yanzu da take ganin lokacin ya sani yayi. Muskuta dai ta gyara zama, ta ci gaba da magana, muryar tana fita da zafi-zafi. Sai me dan har yanzu yana saurayinta? Akwai wani zane ne a jikin Rahama wanda ni bani da shi? Mace nake cikakkiya kamar yadda take mace. Menene za ta gwada min? Zan yi mishi fiye da abin da take mishi. Kai ma shaida ne, na fi Rahama ƙwarewa da sanin makamar aiki. Yarinyar da take cikin duhu dindin, sai da na kama hannunta na fito da ita sarari. Ita kanta ta sani ni uwarta ce a bariki. Ta yi fari da idanunta, sannan ta ɗan sassauta murya ta ci gaba da cewa, kuma in ban da kai da abinka kam. Wannan harka ta ma ai kowa ta su tafi sheshi ce. So so ne, amma son kai ya fi ko? Tsawon daƙiƙu ya ɓata yana kallonta, zuciyarsa cike fal da mamakin ƙarfin halinta. Duk da sanin da ya basa shiri yanzu da Rahama, abu ne da bai taɓa tsammanin fitowar irin wannan maganganun daga bakinta ba. Daure fuska ya yi tamau don ta tabbatar da abin da zai faɗa mata a yanzu iyaka gaskiyar magana kenan. Na san so so ne, amma son kai ya fi. Amma gaskiya kin bani mamaki. A yadda Rahama take faɗa min irin amincin da ke tsakaninku, ban tsammaci jin irin waɗannan maganganun daga bakinki ba. Abu ɗaya da nake so ki sani shine, ba na a cikin wannan magana. Rahama yarinyar kirki ce, ni kan tsakanina da ita babu ‘yar haka. Ko a bariki akwai sanin halacci. Ba zan taɓa baki goyon baya ba a wannan magana. Dan yanzu haka zancen da nake miki ana gab da ɗaurin auren Salim Kanta da Rahama. Magana aure ta daɗe da yin nisa a tsakaninsu, ‘yan kwanaki kaɗan suka rage. Wata irin zabura da ta ta miƙe a haukace ya hana Kamis ajiye numfashin maganarsa daidai. Idanu ya zuba mata, yana kallon yadda tsabar rikicewa ya sa sai da ta yi allan dungura sau biyu kafin ta iya sauka daga kan gadon. Da rarrafe ta ƙarasa gaban shi, murya na rawa, bakinta na ɓarɓar, hankalinta a bala'in tashe, ta ce, don Allah, idan tsokana ta kake ka daina, da gaske kake ko da wasa? Shiru yana kallonta, kamar ba zai amsa mata ba, sai kuma ya gyaɗa kai, alamun tabbas da gaske yake. Dan share mata tantama ma sai ya ƙara da cewa, wallahi da gaske nake miki. Tsabar tashin hankali da bakin ciki yasa ta ɗora hannu biyu akai ta fashe da wani ƙaƙƙarfan kuka, kamar wacce aka faɗa mata mutuwar iyayenta. Fuskar tana nuna tsantsar hasada da bakin ciki da kishi mai tsanani. Ta tafasa sauke Kamis bai ce mata ba, sai ma taɓe baki da ya matsa daga kusa da ita yana ci gaba da tattara komatsan shi. Ta ɗauki tsawon lokaci tana rusa kuka, sai juye-juye take a tsakar ɗakin kamar mai naƙuda. Can kuma sai ta ɗauke kukan ɗib, kamar ɗaukewar ruwan sama. Ta miƙe tsaye zumbur, ta fara da zagaye a ɗakin kamar mai yin safa da marwa, a lokacin bata sauke hannuwanta a kai ba. Idan Kami zai kalle ta sai ya kamar zai fashe da dariya, sai kuma ya faske. Lallai da gaske ne ya mace lokacin ta takaitacce ne, ba kamar na ɗa namiji ba. Kamar dai ba kankana da ya sani shekarun baya ba, halittun jikinta da suka kasance suna jan hankalin maza zuwa gare ta duk sun fara la'asar. Ba zai yiwu ba. Ka san Allah? Ba za ta saba bindiga a ruwa. Duka duka yaushe Rahama ta shigo fagen bariki da za ta yi wannan kyakkyawan ƙarshen? Wannan labarin naka ƙanzan kurege ne kawai. Na rantse da Allah ba zai taɓa yiwuwa ba. Rahama da auren Salim? Ina? Wasa kenan. Ai yadda na ɗauki shekaru maza suna gare-gare da ni, sai ta ɗauki fiye da shekarun da na ɗauka. A zuciyata ka san irin mummunan tanadin da nake wa Rahama kuwa? A haukace ta ƙarasa kusa da shi ta tsaya a gabansa. Sai wani zazzare idanu take kamar wacce ta sha kayan maye. Shekaru masu yawa na ɗauka ina ƙoƙarin janyo Rahama harkar bariki. Ban samu nasarar dulmiyar da ita ba sai a lokacin da na fara fitar da tsammani. Don haka nake so ta yi mummunan ƙarko irin na magajiyar gidan karuwai. Ƙarshen ƙanjamau da sana'ar gora da taba. Ni zan yi aure ba ita ba. Tabbas ni zan auri Salim Kanta ba ita ba. Kuma ka rubuta ka aje, ka zuba ido ka gani, za ka ce na faɗa maka. Aka ce wanda ya nisa baya jin kira. Daga irin kallon da yake mata ya gane ta fita daga hayyacinta. Da haka ya saki murmushi a taushashe. To Hajiya Samira, tun da ke ce mai ikon saka da hanawa, Allah ya bada sa'a. Fatan alkhairi Kankana. Harara ta watsa mishi mai zafi kamar idanunta za su zazzago ƙasa. Ita kanta ta san gatse mata, ko kuma ta ce jirwaye mai kamar wanka. Ka yi ka gama, na lura abin naka ya koma munafunci. Idan ba munafurci da cin amana ba, ni da Rahama wa ka fara sani? Ba damuwa, duk ku biyun za ku gane shayi ruwa ne. Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe auren nan ba za a ɗaura shi ba. Haba, haba, idan na bari auren nan ya ɗauri ma na zama shegiya kenan. Ni ban yi aure ba a cewa Rahama za ta yi? Auren ma ba wulaƙantaccen aure ba sai gidan wanda ake gani a matsayin gwamnan Kaduna na gobe. Ai ba ma zai yiwu ba, ba zai yiwu ba sam.
Kamis dai ya fahimci duk abin da zai faɗa mata ba za ta taɓa fahimtarsa ba. Sai ya matsa gaban madubi, ya ɗauki makullin motarsa da wayarsa ya nufi ƙofa zai fita. Sai da ya kama hannun ƙofar ya buɗe, sannan ya waiga inda take tsaye kamar mutum mutumi. Samira, shawara ɗaya da zan iya baki ita ce, ki manta da zancen baƙin ciki da hassada a zuciyarki, domin ita Rahama ko kaɗan ba kya gabanta. Idan ta buɗe baki za ta yi magana a kanki, kullum alkhairi take faɗa. Da wannan dalili yasa ba za ki taɓa samun galaba a kanta ba. Da za ki ji ta tawa, ki ya da kai a gaban Rahama ki kwashi garar arziki. Kika sani ma ko ta miki hanya ke ma ki ga ta dalilin ta kin dace da samun miji ko cikin abokan Salim ne? Idan ko kika tsaya kyashi da hasada, ke za ki kwana a ciki wallahi. Dan ita hasada ga mai rabo taki ce. Shawara ce kyauta na baki. Idan kin ga dama ki ɗauka, idan kuma kin ki, matsalar ki ce. Sadda kwaɓar ki za ta ƙarasa tsinkewa tsulul kar ki sake ki neme ni. Ni kin ga tafiyata. Da saurin gaske ya ƙarasa ficewa daga ɗakin. Sama sama yake jin muryarta tana watsa mishi ruwan ashariya da tsinuwa. Ko bayan fitarsa, ta kasa tsinana komai. Bakin gado ta koma ta zauna hannu dafa da kunci tana ta saƙa da warwara ta yadda za ta bullo al'amarin. Dusan da ta tana wai Rahama za ta yi aure, ita ta bata tana yawon ta zubar, yayin da ita take killace a gidan aure. Gidan auren ma gidan matsayi da ɗaukaka. Sai ta ji ranta ya ƙara rugunzuma, hankalinta ya ƙara tashi. Zafafan hawaye suka dinga gangarowa daga idanunta. Ba ita ta motsa daga inda take zaune ba, sai da masu gyaran ɗaki ma'aikatan hotel ɗin suka ƙwanƙwasa ƙofa suna mata tunin kuɗinta da ta biya ya ƙare. Haka nan ba da ranta ya so ba ta fara mai da kayanta jikinta. A sanyaye take komai kamar wadda aka lakaɗa wa duka. Tana fita daga ɗakin hotel ɗin ta tare a Daidaita Sahu ta shiga. Har ta ce ya kai ta gida sun ɗauki hanya, sai kuma ta canza shawara. Ta ce ya kai ta gidan wata ƙawarta Ramlatu. A sanin da ta yi wa Ramlatu, ƙwararriya ce a wajen bin malaman tsibbu. Kuma ittifaƙin duk ƙawayensu sun yarda in dai Ramlatu ta yi niyyar taimaka miki, to kamar yankan wuƙa haka za ta kai ki gurin boka ya miki zazzafan aiki wanda za a share hawayenki. Da nauyi ajiyar zuciya ta sauke. A zuciyarta take jin kamar ma buƙatar ta gama biya. Shaf ta mance da Ramlatu, da me zai kai ta nemo wani Kamis, balle har ya caccaɓa mata baƙaƙen maganganun da ya yaɓa mata. Ƙasa ƙasa ta ja tsaki, zuciyarta cike da takaici da baƙin cikin Kamis. Wani babban rashin sa'a da ta buga shine ko da suka isa gidan su Ramlatu ba ta same ta ba. Inda Allah ya taimake ta shine tana sauka daga kan keken, ta hangi ƙanwar Ramlatun ta fito daga gida. Ita ta faɗa mata kwana 3 kenan ba ta gida. Ina ta tafi? Ta tambaya fuskar tana bayyana damuwar ta ƙarara. Mu ma ba mu sani ba, amma dai na ji inna ta ce wai jibi za ta dawo. Tana niyyar tambayar ta, yarinyar ta falla a guje. Har za ta shiga gidan, sai kuma ta fasa, ta koma cikin keken, ta faɗa mishi layinsu. Gara kawai in wuce gida, jibin sai in sake dawowa. Ta ayyana hakan a zuciyarta. Ya magana da muka yi da ke ran nan? Umma ta jefa mata tambayar dab da za ta shiga cikin ɗakinta. A kasalance ta waiwayo ta kalle ta. Kirjinta ne buga daram, ganin wani bala'in ɗaure fuska da umman ta yi tamau. Kamar bata taɓa sanin wani abu wai shi dariya ba. Jiki a sanye ta saukar da fuskar ta ƙasa. Dama ga kwantaccen ɓacin ran da Kamis ya cusa mata. Sai zafin ya haɗe mata biyu. A yadda take ji kamar ta ɗaga hannuwa biyu ta rusa ihu ko za ta ɗan ji dama-dama. Umma! Ta ja sunan a raunane, sai kuma hawaye suka ɓalle mata, wasu na kora wasu kamar an buɗe famfo. A bazata wani jiri ya nemi maka ta da ƙasa, ta yi saurin dafe bango, sai kuma ta sulale zuwa ƙasa tana ci gaba da sharɓar kuka. Daga kallon fuskar Umma za a gane ko misƙala zaratin babu tausayin Samira a zuciyarta. A maimakon ta rarrashe ta da tausasan kalamai, wani gigitaccen tsawa ma ta daka mata. Ba shiri ta haɗiye kukan kamar ɗaukewar ruwan sama. Samira, kina wasa da ni ko? Umma ta jefa mata tambaya cikin tsawa. A gigice ta ɗago kanta tana kallon uwar. Bakinta na rawa ta amsa da ba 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 haka ba ne Umma. Ki ya haƙuri. Har yanzu ina lalubawa ne. Dakata Samira. Ta sake katse ta haɗi da kiran sunanta cikin tsawa. Sunan da ba kasafai ta cika kira kai tsaye ba, saboda kasancewa ta ‘yar fari. Kin san Allah? Bari in sake rantse miki a karo na biyu. Na rantse miki da girman Allah, matuƙar kika cike watanni 3 da na ɗiba miki ba tare da kin fito da mijin aure ba, sadakar ki zan bayar ga Inusa. Ba dai yanzu kin ci watanni 2 a cikin watanni 3 ba? Allah ya kai mu ƙarshen watan nan. Za ki gani. Zan nuna miki har gobe ruwa na maganin dauɗa. Fuhu ta wuce daga gurin a fusace. Ta bar Samira cikin mawuyacin hali. Ita ba sumammiya ba, ita kuma ba ido biyu ba. Da jin sunan Inusa a matsayin wanda Umma ke shirin aura mata idan bata fito da mijin aure ba, Duk wasu jijiyoyi da suke sadar da saƙonni na cikin kunnuwanta zuwa ƙwaƙwalwarta suka tsaya cak. Inusa wani tuzuru ne da ya daɗe yana nacin santa a nan unguwarsu. Ya daɗe bai yi aure ba, domin a kaɗan ne shekarunsa ba su kai 50 ba, kuma har lokacin bai yi auren farko ba. Iyayen shi da 'yan unguwa tun suna ganin abin na lafiya ne, har sun fara tunanin aljana ce ta aure shi, domin fafau yake gudun batun aure. Bayan Samira da yake nacin so tana wulaƙanta shi, bai taɓa gigin neman wata budurwa ba. Ko zaɓo mishi iyaye da 'yan uwa suka yi baya taɓa kulawa. Hakanan za a gaji a shiriritar da magana. In dai ana so in yi aure to a bani Samira. Idan ba ita ba har in koma ga Allah ba zan taɓa yin aure ba. An halicci Inusa dan Samira ne. Amsar da yake bayarwa kenan a duk lokacin da aka tsokano shi da zancen yin aure. Ita kuwa a ɓangaren Samira a duniya babu saurayin da ta tsana kamar shi. Duye da yake nacin santa ko sau ɗaya bata taɓa bashi dama ba, balle har ta saurare shi. Duk inda ta samu dama wulaƙanci take karta mishi, amma har gobe bai daina nacin santa ba. Bata da hayyacinta ba sai da ta ji hayaniyar ƙannenta sun dawo daga makarantar Islamiyya. Duye da suke nacin faɗan Anta Samira sannu da gida ko kallonsa bata yi ba, ta shige ɗakinta ta banko ƙofar da ƙarfi. Kan gadonta ta zube, ta ƙura musamman ɗakin idanu tana tsiyaye da hawaye masu zafi. Baba, ina ka shige baba? Ta yi magana a raunane, hawaye na ƙara ƙarfin gudu a idanunta. Baba don Allah ka dawo, Umma tana son ta kasara rayuwata. Baba! Ta ƙwalla kiran sunan da ƙarfi haɗi da ƙara fashewa da wani mahaukacin kuka. Dan da mahaifinsa ya ɓatan dabo shekaru 3 kenan har yau ko labarin inda yake ba su ji ba. Labarin da suka samu dai daga bakin shaƙiƙan abokan cacarsa, wai an cinye shi daga wata gagarumar caca ne da ya buga shi da wasu bakin attajirai. Takaicin maƙudan dalolin da yana ji yana gani yayi asarar su, ya sa shi yin son zamba cikin aminci ta hanyar kwashe kuɗaɗen ya danna laya zana ya ɓace. Abin da bai sani ba shine sun fi shi hatsabibanci. Kuma a gurin duk wani ɗan caca, babban zunubi ne ƙoƙarin yin zamba cikin aminci. Sai da ya gama kwashe kuɗaɗen tas, yana niyyar danna layar zanen shi ya ɓace suka yi ram da shi. A gaban kowa suka lakaɗa mishi tsinannen duka kamar za su kashe shi. Hankali tashi abokan baban suka kira 'yan sanda, amma kafin isowar hukuma suka jefa shi a cikin motarsa suka bar gurin. Ba kuma tare da sun faɗi ina za su kai shi ba. Har yau kuma ba amo ba labarinsa. Tun bayan ɓacewarsa da yadda Umma take matsa mata lamba, ba ta taɓa kuka rashin baban nasa ba kamar yadda ta yi a yau. Ta san da yana nan, Umma ba ta isa ta yi mata wannan hukuncin na mulkin mulaka'u ba. Wani abu da ya ƙara mata baƙin ciki da takaici shine, da yadda take ihu tana kiran sunan baban, ƙananta da mahaifiyarta babu wanda ya bi ta kanta, balle har ya rarrashe ta. Tana ihun kukan wani na nauyin bacci ya saɗaɗo ya awon gaba da ita. Misalin ƙarfe 3:30 na rana, Nawara ta shiga gidan cin abincin A&M da ke kallon makarantarsu. Ƙayataccen wajen cin abinci ne da ya zama matattara ta 'yan gayu da wayayyun mutane, musamman matasa masu ji da kansu da 'ya'yan masu hannu da shuni. Idan kin isa, kirarin da wasu matasa ke yi wa wajen cin abincin kenan saboda tsadar kayayyakin gurin. In dai ba yaro ko yarinya na da wadataccen guzuri ba, ɗan tattalin arzikin kiran ka kaf za ki ƙarar da shi a gurin, don cin abinci na kwanaki 3 kacal. Tana shiga ta yi gamdakatar, haɗuwa ta da aminiyarta Amina da suka daɗe bisa haɗu ba. Asalin haɗuwarsu da Amina a Facebook ne, da hira ta hira a tsakaninsu sai suka gane duk su biyun 'yan gari ɗaya ne. Wannan shine mafarin shaƙuwarsu a midiya. Lura da yadda rawar kai da son gwallinsu ya zo ɗaya, ya sa duk group ɗin da Amiran ke ciki, idan ta yi magana da admin sai a yi adding ɗin Nawara a ciki. Saboda ita Amina ta kwana biyu da fara harkar social media, ita kuma Nawara sabon shiga ce. Kasancewar ta baƙuwar shiga a yanar gizo, ya sa Amina bata sha wahala ba wajen tsindima Nawara a cikin duniyar chatting ɗin banza da samari 'yan bana bakwai. Dama a lokacin tana ganiyar rawar kai da jin ita ma fa ta kai wata haɗaɗɗiyar budurwa. Duk da account ɗinta na Facebook ba asalin sunanta ba ne, amma hoton da ta ɗora asalin hotonta ne. Sai abin ya haɗe mata biyu, ga tashin budurci tana cikin shekara ta 14, 15, ga matasa 'yan bana bakwai 'yan ƙarya da suke bin hotunanta da wow, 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 suna cika mata inbox da saƙonnin soyayya. Don tana sharewa tana ɗauke kai da zigar Amina har ta fara sauraron su. Har ya zamana tana ɗaukan hotunanta na wasu sassa na jikinta, tana tura samarin da ta aminta da zaƙaƙan kalamansu. Su kuma suna ci gaba da kururuta ta da kalaman da suka lura ta fi so. A haka ta dulmiya ta yi nisa sosai a rayuwar da babu wanda ya taɓa ramfota a gidansu.
Haka fa,
Ai da wannan wow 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 ɗin kamar mota kashe gobara suke kai mata su baro. Kun ga 'yan matan zamanin nan? To Allah dai ya shirya mana. Amma wallahi ku yi hankali. Ku yi hattara da irin mazan da suke shigowa rayuwarku. Duk namijin da yake son ki da alkhairi ba zai taɓa cewa ki tura mishi wani sassa na jikinki tsirara ba. Ke ko da hotonki ne ma, idan da kunya da kawaici wallahi ba zai ce ki tura masa ba. Balle kuma ya ce ki tura masa wani ɓangare na jikinki tsirara, tsiraicinki. To, ruwa cikin cokali da ya ishi mai hankali wanka. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.